Ɗawainiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To yanzu da kake magana kai tsaye kana tare da masu sauraro ne a wani gidan rediyo a nan Bauchi mai suna Albarka FM 97.5.
Na'am.
Gidan rediyo ne wanda yake ba baƙo ne a gurinka. Mun ta sha tattaunawa da kai a wannan gidan rediyo a shekarun baya.
Haka yake.
Sannan kuma gabanin ma ka shigo na yi wa mutane bayanin kai wane ne. Na ce kai limamin Juma'a ne, malami ne mai wa'azi, kana ma da shirinka a Sunna TV awa guda duk sati. Kuma na faɗa wa mutane a cewa ka kammala karatunka a Jami'ar Musulunci ta Madina, yanzu kuma ka kammala ma digirinka na uku. Saboda haka kuwa, ina tsammanin haka ne ko?
Eh, to ina kai na uku.
To kana kan na uku, okay.
Insha Allah, na yi na biyu na kammala, ina kan na uku.
Sannan daga cikin falalarka na faɗa cewa kai ɗan Bauchi ne amma ta cikin gida.
Na'am.
To na faɗa saboda zuriyar da kake aura san wannan bawan Allah da zai mana bayani wani ɓangaren su ne. Na ce kana aure daga gidan Alhaji Shehu Wunti, tsohon mataimakin gwamna a nan jihar Bauchi.
Masha Allah. Ka feɗe biri har wutsiya kenan.
Yawwa, to. Kuma na ce wa mutane, Malam Muhammad Salihu, kai ne dai wannan wato dogon farin kyakkyawan Bafulatanin nan wanda bidiyon kake ta yawo a tsakanin mutane, musamman daga shekaran jiya zuwa yau. Wasu suna cewa jawabin ganin wata, wasu kuma suna cewa mutumin nan da ya ce ba za a ga wata ba. To shi ne sai in ce bari in shigo da kai a cikin wannan shiri a kai tsaye don mu tattauna da kai, na wakilci masu sauraro, mu ji dalilin ka na kace ba za a ga watan ba, kuma ma shin an ga watan ko ba a gani ba. Amma dai bari in fara da maraba da kai, Malam Salihu, barkanka da zuwa.
Barka dai, Dokta.
To, wai wani jawabi ne kai wanda har yake ya jawo cece kuce ne ka? Me kace a cikin jawabin?
To, alhamdulillah, jawabi ne wanda kai Dokta ka sani wanda muke yi a watanni 12 a kullum. Ba wannan watan kawai jiya ne muka fara yin wannan jawabi ba, wanda na kan dan tura maka clip ɗin bidiyo na minti 5 a kowane ƙarshen wata. Cewa ga yadda wata yake kasancewa, misali lokacin da ake samun ikitiran, sa'an nan kuma lokacin faɗuwar rana a jihohi guda shida a Najeriya, da kuma lokacin bambanci tsakanin faɗuwar rana da wata a wayannan jihohin, muna yin su kullum. Abin da yake dan bani dariya da kuma dan mamaki, a duk lokacin da muka yi bidiyo muka ce misali za a ga wata a ranar 29, watan ga inda yake kallo ta dama da inda rana ya faɗi ko sentar rana da sauransu, ga mintunan da zai yi bayan faɗuwar rana, sai ga mutane suna mana tafi kayayin suka ga abun ya yi daidai da abun da muka faɗa. To amma da an ce Ramadan ya zo, an ce za a cika 30, to ina ganin wannan kalmar ne shine 'yan Najeriya ba sa so su ji cewa a ce za a yi 30, to sai a canza ma abun salo. Ana mana tafi a lokacin da muka ba da labari za a ga wata ranar 29, ga inda yake kallo, ga daidai inda za a gan shi, da mun ce kuma za a cika 30, sai kuma mun shiga aikin Allah, ya za mu mun son gaibu ne da sauransu, bayan ciwon can ɗin ma ɗin ɗaya ne gaibun ne kamar yadda su suke riyawa, wanda kuma ba maganan gaibu, ilimi ne, ilimi kuma gaskiya ne.
To a wannan watan, a wannan kwanakin kun ce ba za a ga watan ba ne ba?
Eh, abinda muka faɗa a tun watan farawa azumi, bidiyon da na yi na farkon azumi, na ce duk ƙasan da ta fara azumi a ranar 11 ga watan 3, watan March kenan, shine ranar Monday. Duk ƙasan da ta fara azumi a wannan ranan a duniya, to za su cika Ramadan 30, saboda idan suka fara a wannan ranan, a lokacin da zai zama 29 nasu, to a lokacin ba za a samu, wato ba a samun abin da ake kira ikitirani a mafi yawan duniya sai bayan faduwar rana. Kuma wannan yanzu shine abin da ya faru din a wannan watan. Za ga ƙasashen da muka fara da suna lissafo su a bidiyon da na yi na shekara na jiya din, cewa mun fara azumi da ƙasa wanda suka yi reporting a dandalin haɗaka na duniya na markaz, ana kiran shi Markazul Falak al-Dauli.
A wannan markaz ɗin wanda suka yi reporting officially ƙasa 22 da Najeriya kenan. To duka ƙasashen yanzu haka mun samu wasu ƙasa kusan 13 sun sake reporting, wanda Saudi na ciki, Egypt na ciki, Yaman na ciki, Palestine na ciki, su Qatar na ciki, cewa su ma za su cika 30 saboda babu watan. Akwai har da Turkiya, akwai ƙasashe ciki waɗannan ƙasashen da na lissafo 21 wanda su lissafi suke amfani da shi, ba ruwansu da fita a nemi wata. In dai an samu ikitirani su a wurin su kafin faduwar rana, to gobe 1 ga wata. To dukkan su ƙasashen da suke amfani da wannan sun tabbatar da cewa gobe 30, saboda ba a samu ikitiran din har zuwa faduwar rana, su kan ma har kusan 10 na dare a ƙasashen kamar su Turkiya. Turkiya da wasu ƙasashe da suke kewaye da ita kamar su Bosnia Herzegovina, Belgium, Albania, Montenegro, Serbia da su Kosovo, duka waɗannan ƙasashen suna bin Turkiya, lissafi kawai suke yi, su ba ruwansu. Yanzu haka suna da timetable ɗin babban sallah da azumin baɗi mai zuwa ma. To dukkan su sun ba da sanarwa a cewa gobe 30 saboda babu watan.
Su masu bin lissafi dama bisa al'ada sukan riga masu dogaro da gani a fara azumi?
Sosai, yadda za a yi categorizing ɗin ƙasashe, masu lissafi su ne number one, su ne ya kamata su fara ɗaukan cewa 1 ga wata a kowane wata. Daga nan sai masu amfani da na'ura, daga nan sai masu amfani da ganin ido, mu kenan Najeriya.
Ko za ka ɗan mana bayanin misalin ƙasar da take amfani da lissafi da masu amfani da na'ura da masu amfani da ƙwayar idanu?
To daga cikin ƙasashe, kamar yadda na faɗa, ƙasan da ta ka samu da suke amfani da lissafi Turkiya, ita kuma take ji akwai ƙasashen kuma ita suke bi, kamar yadda na faɗa, Bosnia Herzegovina, Albania, Kosovo da Serbia, Montenegro da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da ita, ƙasashen Turai.
Yankin Balkan kenan.
Yankin wannan yankin, yawwa. To dukkan su Turkiya suke bi, su lissafi suke amfani da shi. Su amma malaman su sun zauna sun gano lissafin ya fi zama haƙiƙa akan maganin na kowane abu, domin mai gani zai iya ganin wani abu wanda kila ba wata bai ɗauka wata, amma lissafi shi baya ƙarya, saboda su a wurin su sun tabbatar da ingancin wannan ilimin. To sawai shi suke adopting su wayannan ƙasashen na yankin. Da Libya tana ciki, amma yanzu Libya ta bar lissafi ta dawo ita ma ru'uya. To ƙasashen
To ko a Najeriya me kuke game?
To daga nan sai ƙasashen masu amfani da ganin na'ura, wanda Saudiya tana ciki. Daga cikin Saudiya sai kuma ƙasashen da suke bin ƙasashen yankin Khalij da ake kira Duwalul Khalij, Gulf kenan, su Qatar, su Dubai, su Yaman, su me sunan su wannan ƙasar Bahrain, duka waɗannan suna bin ƙasar Saudiya. Idan Saudiya ta ce gobe 1 ga wata, za su ce su ma gobe 1 ga wata. Akwai ƙasashen East Africa na don da naje, kamar su irin su Uganda, Rwanda, Tanzania, Ethiopia, duka Kenya ɗin, Somali, duka za ga suna bin su ma Saudi a nan ɓangare, ba ruwansu da bito su kuma ana iya ganin wata. To har yanzu akwai Egypt ma, mun ga ta shigo ita ma cikin ƙasashen da in aka ga wata da na'ura za su iya sanarwa gobe 1 ga wata.
Ita na'urar har ba ta sama ake yi ta kaje can saman ta da gano watan ko mene?
A'a, na'ura ne wanda irin kaman gilas, wanda idan abu bai iya ganuwa da ido yana ba mutum wahala, na'ura da ke girmama abu da ke jawo nesa kusa, kamar wanda ake kiranta telescope. To Saudi yanzu sun wuce telescope, sun ta shiga wata da ake kira CCD camera, wanda a telescope ɗin ake makalata, wanda abinda telescope bai iya gani ita kuma tana leƙowa ta gano shi, ta zooming ta ba telescope a gani.
Yanzu ta yi amfani da wannan ɗin ma bata gani ba a yau ɗin ma?
Ta yi amfani, ai a yau kan babu ma watan, ballanta na yi amfani, domin ana gani abin da ke akwai ne. To duka ƙasashen yau babu ma watan a lokacin da rana ta Ba a haife shi ba, don ya samu a Saudiya sai bayan ƙarfe 9:21 ya samu a Saudiya, to bayan sun yi isha'i ma.
faɗi. Shi ba
To kaga ba maganan ma a nemi watan.
A Najeriya fa?
A Najeriya mu kuma ƙarfe 7:21.
Bayan mun sha ruwa kenan.
Bayan mun sha ruwa shine watan aka same shi. To kaga kuma ya riga rana faɗuwa a Najeriya da minti 6.
Wai wai
Watan ya riga rana faɗuwa a yau. To kaga ba maganan ma a gan shi a sama bayan faduwar rana.
To mu Najeriya mu Najeriya Bismillah, bismillah.
To wannan shine dalilai da ya Na'am. To To wannan shine dalilai da duk wanda yake masani na wannan ilimi zai su ba da sanarwa. Na ga irin sanarwar da na fitar, an fitar da shi a National TV na ƙasar Dubai, haɗaɗɗen daular Larabawa, sun yi irin wannan bayani cewa wata saboda kaza da kaza ba za a iya ganin wata ba, za a cika 30, kuma duk ƙasashen musulmai da suka fara rana kaza su ma za su cika 30. Sannan na ga mufti na ƙasar Egypt shi ma ya sanar cewa ba iya samun wata da ganin ido ba kamar yadda ya faɗa. To wannan ƙasashe, daga cikin ƙasashen da suke amfani da ganin ido a duniya wanda aka tabbatar su ne, daga ciki akwai ƙasar Morocco. Za ga Morocco ita kullum tana baya-baya akan abin da ya shafi ɗaukan azumi. Ko ai wata lissafi wata da Morocco da Oman da kuma South Africa da Nigeria. Waɗannan su ne ƙasashe har yanzu babu fatawa daga abin nan daga malamai cewa ai yadda in an ga wata da na'ura za a iya tabbatar da wannan watan. To mu har yanzu muna amfani da ru'ya basariya ko ru'ya ainiya na shar'iyya wanda aka tabbatar.
Malam Muhammad Salihu Yakubu, ku ne masu ruwa da tsaki akan ganin wata, ku ne kuke tattara bayanai ku ba mu sarkin musulmi cewa ya sanar ko kuma kada ya sanar, bayan ya gama tuntuɓan abin da ya kamata ya duba ya gani. An ce ku a Najeriya musamman tsarin ku na yanzu kawai Saudiya kuke bi. In ta ce ta gani kun gani, in bata gani ba ba ku gani ba. Me ya gaskiyar wannan magana?
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Dalilin da ya sa kila suke faɗin haka, da yake Saudi an samu akasi, tana gaba da mu da awa 2. So mu abin muna kuma bin asalin yadda watan yake tafiya. To kuma kenan tun da Saudi su ma suna bin asalin wata ɗin, to a lokacin da za su sanar suna gaba da mu da awa 2, su za su fara sanarwa kafin mu da awa 2. To da sun sanar an ga abin da kuma Najeriya ta sanar, wasu sai su ɗauka a kwakwale tunani zato ne, sai su ɗauka cewa Najeriya Saudi take bi. A'a, saboda abin da ke faruwa yanzu Najeriya ta dawo tana bin abin da yadda wata yake a tafiyansa na sama na zahiri, ba irin na da ba, wanda da a da kaman da akwai yanzu wani timetable da aka fito da shi shekaru kusan 20 da suka wuce, yadda Najeriya akwai lokacin da Najeriya ta yi sallah kusan min awa 30 da wani abu kafin a samu ikitirani din. Don a shekaran mu ne farkon fara azumi a duniya, mu ne farko wanda muka yi sallah, kamar mun yi sallah a ranar 27 ne a lissa a yadda wata yake tafiya. To nan ne aka samu akasi, har aka ce ranar da za a yi sallan babban layya, sai a yi sallan babban layya a yau shine gobe za a tsayin Arfa. Aka sake dawowa aka canza yanayin dai lissafi yadda saboda rashin abin nan din irin bibiyan sauran watanni a wannan shekarar. Muna riƙe da wayannan shekarun da kuma abubuwan da suka faru duka muna da shi a rubuce ma, wanda binciken da muka yi.
Na ji shi shekarar 2004 ne ko?
Eh.
Eh, to Malam Muhammad Salihu, abunan da gaske yanzu masu sauraron mu za ka ba su tabbacin cewa gabanin ku sanar ba ku buga masu da Arabia ku ce mu sanar, ko ku ce masu kun gani, ko su su bugo muku su ce a Najeriya kuma ku sanar saboda mu ma mun gani, ba wannan a yarjejeniya tsakaninku?
A kila da akwai shi, ku za ku saurara suna kila za ku ne za ku yadda za ku yi ku haɗa mu da hukumomin Saudiya, saboda haɗuwa da wata hukuma ta Saudiya ba ƙaramin aiki ba ne. Babu wannan yarjejeniya tsakanin mu da Saudiya. Daga duk lokacin da abu yake kake bin daidai ko kake bin abu, to kuma ilimi iri ɗaya ne. Yadda Saudi suke amfani da shi mu ma haka muke, haka Turkiya take, haka Egypt take, haka. Shi yasa na a bidiyo din na ba da misalai ƙasa 21 wanda suka fara azumi da mu. Nace ciki wa'annan ƙasashen babu inda wani zai fito ya yi da'awan cewa ya ga wata a yau sai a Najeriya. To kaga saboda mu ma mun bi yadda watan yake, to su ma sun sanar ba a gani ba, shi ma shi mu ma dole ma Najeriya mu sanar ba a gani ba. Amma mu a Najeriya ba za a rasa waɗanda suke dawa ba. Yanzu misali, bari in baka wani misali. A watan azumin nan da muka abin nan muna Sokoto, an bugo mana daga wata masarauta a arewan Najeriya nan cewa an ga wata. To sai muka nemi namban sarki, muka ce ya haɗa mu da wanda ya ga watan. Sai ya haɗa mu da chief imam na garin, wai shine ya tantance wanda ya ga watan. Sai ya ce mana shi sarkin shi dai wanda ya ga wata bayan ya zo, alhamdulillahi, sun ba shi, sun masa kyaututtukan da suka saba yi ga wanda ya ga watan. To amma ga chief imam na gari shine ya tantance. Muka tambayi chief imam din ya haɗa mu da shi, ya haɗa mu da shi, amma shi kafin ya haɗa mu ya gaya mana mutane da yawa ne suka ga wata. Da ya haɗa mu da shi muka tambaye shi yaushe ka ga watan nan, sai ce ya ga watan Ƙarfe 6 da minti 11. Yaushe magariba ke yi a garinku? Ce 6 da minti 25. Kaga minti 11 kafin faduwar rana ya ga wata. Ku nawa kuka ga wata? Ce ni kaɗai ne. Ce kai kaɗai ne a daji ne ko a gari? Ya ce a cikin gari. Ba mutane? Ce akwai mutane. Sun kai nawa? Ya ce ba sa iya ƙididdiguwa a wurin. Akwai wanda ya ga wata banda kai? Ce shi kaɗai ne, ya nuna ma mutane ba wanda ya gani. Da yake wani ya zo sun zama biyu, shi ma wai ya gani, amma da mutane suka taru shi bai iya irin wannan abun ba. Aka ce ina wata, sai shi fa shi gaskiya bai ga wata ba. To sai shi mutumin ɗayan nan da ya dage ya juya nan, yana juyawa sai ce ga wata. To gobe muka ce ku dawo wurin inda ka ga wata a jiya a nuna, da chief imam ɗin da wasu mutane da muka haɗa su, inda ya nuna daban, inda wata ya fito daban. Shi kansa ya gane a jiya ba wata ya gani ba. Sannan shi kaɗai mutum ba sa iya ƙididdiguwa, ba wanda ya iya gan wata sai shi. Amma kuma wannan abun aka tantance, aka tura ma sarki, sarki ya turo ma kwamitin ganin wata na ƙasa cewa an ga watar azumi.
Ko kuma kun san akan haka?
Ba shi muka dogara da shi ba muka sanar, amma abin da nake nufi don mutane su gane irin abubuwa da suke faruwa, wasu ba sa faɗuwa a irin wannan maganar da muke yi. Shi yasa ban ma ambaci ita masarauta mu da irin wayannan abubuwa suke faruwa ba, amma mu muke ganin abubuwa, mu da muke bibiya, domin abin da mutane ba su sani ba, duk mutumin da ya ba da labarin ganin wata, in dai an samu numbansa an gaya ma fadan mai alfarma sarkin musulmi, to mu kuma muna samu contact da wannan mutumin din. Shi sarki na wancan garin da aka ba labari, shi daga lokacin da ya karɓi rahoton wannan mutumin, shi ya rabu da shi kenan. To mu kuma a lokacin za mu fara namu. To wasu lokuta sai ka ga shi ɗin ma da aka kawo masarauta cewa shi ya ga wata, shi ma labari aka ba shi, ba shi ba ne. Sai labari ya fara canzawa. Da mun sake zuwa gaba sai mu ji shi ɗin ma wanda ya gaya ma wancan ɗin shi ma haka ne. To shi yasa wasu lokuta sai masarautu sun buga an ce an ga wata, fadar sarkin musulmi ko kwamitin gani wata sun karɓa. Mu mun bibiyi abun ne daga inda suka tsaya, mu kuma nan za mu fara namu binciken.
To, abu da tambaya ta gaba ta kusan ta ƙarshe.
Na'am.
Zuwa yanzu kun sanar da cewa ba a ga wata ba.
Na'am.
Kuma gobe ba sallah ba ce Talata. Sallah sai in Allah ya kai mu Laraba.
Na'am.
Ko za ka faɗa wa masu sauraro yaya kuka bi har kuka kai zuwa ga wannan matsaya a wannan shekara ko kuma a wannan yau ɗin nan, kamar awa guda da suka wuce baya ko awa 2?
Mafi yawa kowane ƙarshen wata tun daga 25, duk kwamiti ɗin, memba na kwamitin ganin wata ana tura masa bayanai yadda watan yake kasancewa. Kuma akan iya cewa ko da watan ba zai iya ganuwa ba, muna so ka ɗauki mana faɗuwar rana a inda kake, a location ɗin da kake, domin mu gani, saboda wani zai iya cewa ya ga wata a Kaduna, ni kuma inda na fita a Kaduna aka faɗuwar rana kila gaban a gabas a yamma ɗin akwai girgije, ba a iya ma iya ganin wata. To sai mu ce duk inda kake ka fita. To za mu a tattara wa'annan bayanan na membobi na National Moon Sighting Committee a faɗin Najeriya. Za su tura, in aka tura to daga nan sai mu tura ma mai alfarma sarkin musulmi. Sa'annan shi kuma sai sake tuntuɓan sauran sarakuna da sauran manya-manyan malamai, ko akwai labarin ganin wata daga masarautanka, mai martaba sarki wane? Sai ce a'a, har yanzu shi ma bai samu wani labari ba. Ai sake buga ma ɗaya sarkin, haka dai manyan sarakuna duka sai ya buga musu. Daga nan akwai manyan malamai fitattu, su ma zai tuntube su. Akwai labari da ya zo muku na ganin wata zuwa yanzu? Su ce ba abin da ya zo mana zuwa yanzu. To za mu sanar fa gobe 30 misali, ko kuma in an samu labari gobe 1 ga wata. Wannan shi ke faruwa. Kuma mun yi ƙoƙari yadda za a yi domin wata a ranar 29 bai kaiwa zuwa sallar isha yake ɓacewa. Abin da ya sa muke ƙoƙari a sanar da wuri, saboda da lokacin in shiga Ramadan ne mutane su fara tarawihi daga ranar farko, kamar yadda sauran ƙasashen duniya ga duk wanda ya fita zai ga ranar farko ake yin tarawihi. A ranar ƙarshe da aka sanar da kuma an ga watan Shawwal, shi kuma babu tarawihi, saɓani yadda muka saba a al'adance a Najeriya. A ranar farko ba a tarawihi saboda sai 12 ake sanar da ganin wata wasu lokuta. Sa'annan kuma a ranar ƙarshe kuma sai a yi tarawihi shi ma, har ma a yi tahajjudi a wasu lokuta. Na wasu lokuta muna itikafi, har tahajjudi muka yi, washe gari aka tashi da sallah kuma. To
yanzu zaka tabbatar da cewa misali a wannan a yau ɗin nan ma duk waɗannan process ɗin an bi?
Duk waɗannan process ɗin an bi su kafin a sanar. Eh, saboda in ka ga sanarwa daga shi sarkin malamai, sakatare na Council na Sultanate shi ya turo da wannan saƙon cewa
Sheikh Moigo?
Malam Yahaya Malam Boy, sarkin malamai. Shi ya tura wannan, kuma shine sakatare na kwamitin ganin wata na Sultanate ɗin.
To ai za mu so ko za ka faɗa mana wato kwamitin ganin wata ɗin nan ma na Najeriya, don jama'a su san su waye da waye suke ciki, don a ji cewa jagororin addini ne ko kuma dai wasu kawai 'yan falaki ne wanda suke kawo mana ruɗu, astronomers, ko kuma akwai malaman addini a cikin ku.
So na farko dai wannan kwamitin babu wani ɓangaren mutane da suke a ci. A farko dai Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi memba ne na wannan kwamiti. Idan ana meeting yakan tura ɗansa, shi wanda yi tafsiri a bana, yakan zo muna meeting da shi a kullum.
Sheikh Bashir kenan.
Sa'annan na'am, Sheikh Bashir, yawwa, Bashir Dahiru Usman Bauchi. Sa'annan shi Yahaya Sa'id Jingir, shugaban Izala ɓangaren Jos, shi ma memba ne, yakan tura mana. Akwai wani Dr. Yahuza, shi ke wakiltansa a kullum, yana zaune a Abuja. Sa'annan Bala Lau shi kansa wakili ne, ai memba ne na wannan kwamitin. Sai Dr. Bashir Ali na Alfurqana, kasanci memba ne. Akwai wani Ibrahim Alfalaki, memba ne.
Na Kaduna.
Akwai Ibrahim na Kano.
masu Na Kano, okay, masu ne masu yin kalandar sallah nan ba?
Yawwa, na sallah akwai ɓangaren Kadir, yawwa, su ne su.
Wanda mutane suke makalawa a masallatai nan.
Yawwa, su Azhar da al'asar, yawwa.
sallan azhar, al'asar, magriba. Falaki.
To akwai manyan, yawwa, akwai kuma membobi daga manya-manyan jami'o'i manya kamar jami'ar Maiduguri, akwai memba wani ana kiran shi Zubairu Salihu, wanda shi kan har ya kirkiri ma telescope a wannan department da yake koyarwa a nan jami'ar Maiduguri.
Shi astronomer ne kenan.
Eh, astronomer ne. Akwai kuma wani director na NASDAR, mataimakin director, wani Dr. Abaje, shi ma memba ne a ciki. Sa'an nan akwai manyan wato mutane daban-daban, akan ɗauko daga duk masarautun arewan nan akwai membobi. Sai dai mafi damuwa shine wasu masarautu duk meeting da aka tura, ana tura masu text, ba su turo da memba. Mun zagaye masarautu kwanaki muna ta ƙara tunatar da su cewa don Allah, in akwai memban da aka ayyana daga da baya iya aiki, su ban mu mu ayyana wani daga cikin ko matasa da zai zama aiki, ya zama active member da zai dinga zuwa meeting da ake yi a kullum a National Moon Sighting a masarautunmu na arewa gaba ɗaya. Sai kaga an yi meeting gaba ɗaya, doctor, sai kaga daga mu kawai masarauta ko guda ɗaya ba ta da wakili. Gara malamai suna turo wakilai wasu in ba za abin nan, amma masarautunmu da ƙyar kaga wata masarauta guda ɗaya da turo wakili na arewa nan, kuma suna da wakilai a wannan National Moon Sighting Committee din.
Ba ku ba da allowance ne mai ba, Malam Muhammad? To Malam Muhammad Salihu, ina tsammanin to ba sani ba, ga asalin na ƙwace tambayar ne daga hannun ɗan jarida da ni yake yi wa tambayar. Amma na ga yana so Malam Muhammad Sani Ma'azu yana so shi ma ya gabata tasa tambayoyin. Sai a yi mana haƙuri.
Na'am. To malam, tambayar a ƙarshe ita ce, a waɗannan shekaru mun ga yadda abubuwa suke canjawa, ana samun sanarwa da wuri, ko azumi kafin ƙarfe 9 mu shigo wannan shirin muka danna muryar mai alfarma sarkin musulmi, wannan ma kafin mu shigo har an sanar da za a yi azumi 30. Shin me ya faru aka samu wannan ci gaban a waɗannan shekaru?
A dama asali abin da ya kamata ya zama kenan. Al'adu ne, kamar yadda na faɗa, mukan cakuɗa al'ada da kuma addini, sai mu ɗauka shi ne daidai. A duk ƙasan da aka je a ƙasashen musulmai, za a ga a ranar farko da ake fara Ramadana ana fara tarawihi. Har ma idan sanarwa ya yi jinkiri bai iso ba har isha'i ya yi, za a ɗan jinkirta sallan isha'i ɗin saboda a san cewa a samu tabbaci an ga wata a yi tarawihi, ko ba a ga wata ba, ba tarawihi. In ƙarshe kuma an ga wata ba tarawihi, ko kuma za a cika 30 a yi tarawihi. Najeriya ne kawai ake tsayawa har ƙarfe 11 mutum yana makale da rediyo yana jira a sanar da shi ko gobe zai yi azumi ko ba zai yi azumi ba. Wannan ya saba ma shari'a mafi yawa, domin wata kamar yadda muke faɗi a ranar 29 bai wucewa minti 50 ya faɗi daga faɗuwar rana. To kaga isha'i bai kaiwa ba isha'i ma. To duk wanda zai ga wata daga wannan lokacin in zai gani ya riga ya gani. Kuma musamman a yanzu yadda kafafen yaɗa labarai suke a ko'ina lungu, bai kamata a wuce minti 20 ba, ba a turo da sanarwa daga ko ina mutum yake ba cewa ya ga wata. To mun tattauna cewa a matsayin mu da kamata mu dawo mu turba ta shari'a Mu bar al'ada. To mun yi ta ƙoƙari yadda za a canza wannan al'adar mu na daɗewa ba a sanar ba, ko da yake har yanzu wasu suna turjiya, suna da ja, wanda suka saba da wannan al'ada na daɗin, wanda kuma ba addini ba ne gaskiya. Ƙasashen musulmai dukkansu in za su sanar, za ka ga kafin isha'i ake sanarwa.
To Malam
To shi yasa kaga an samu wannan ɗan canji, a sanar don a fara tarawihi, a sanar in don idan za a cika 30 a yi tarawihi, in kuma 29 za a yi, ba za a yi tarawihi ba, saboda kada a yi tarawihi cikin Shawwal, ana tarawihi ne cikin Ramadan.
Malam Muhammad Sani, Malam Muhammad Salihu Yaqub. Kamar yadda ake faɗa cewa a Najeriya inda aka ce a duba wata, ko da ranar 25 ne aka ce a duba, sai an samu wanda ya gani. Da duk waɗannan bayanan da ka yi, shin ko a yau ɗin nan akwai wanda ya yi ƙoƙarin cewa ya gani, ko kuma dai dole shiru aka ji?
A yanzu da yake waya daga masallaci, na fitowa masallaci muka fara wannan program ɗin. Message ɗina na WhatsApp da kuma call duk ban receiving ɗin su, na ga call da yawa da yawa. To ni dai a matsayina a nan ni in person ban yi receiving call cewa an ga wata daga wani wuri ba, amma zai yi membobinmu da aka yi wanda suke Sokoto yanzu haka suna can, wanda su suka turo mana da wannan saƙon da muka yada, zai yi su an turo, an kira wasu sun kira su cewa sun ga wata, amma ni dai ba a kira ni zuwa yanzu ba. Amma a wasu lokuta tun kafin ma faɗuwar rana a Najeriya, wasu za su fara kira cewa sun ga wata a Najeriya ɗin daga lokuta da yawa.
Tun gaba na rana ta faɗi?
Eh, tun kafin rana ta faɗi za a fara kiran mu.
Man a ce an ga wata.
Eh, an ga wata. An taɓa kira na ranar 27 cewa an ga wata. Eh, 28 haka an ga wata, saboda akwai wasu mutane ina ganin da suka fara azumi kafin Najeriya ta fara, su nasu ranar 29 ne. Sai su suka ce sun ga wata, sai suka tura mu wasu, wasu suka yi ta kiran mu cewa an ga wata ranar 28, mu kuma a Najeriya a ranar.
Na zaune bai ga gari ba.
Eh, to duka irin waɗannan abubuwa suna faruwa da yawa. To shi yasa mutane, wato ba kowane kira ko kowane faɗin cewa an ga wata yake zama tabbas ba. Shi yasa muke bin hanyoyi na wanda malamai suke tabbatarwa, don na ga mazahib a salasa gaba ɗaya sun ce duk mutumin da ya ga watan Shawwal ya kawo labari, sai an rantsa da shi, ba a karɓa illa bi lafzi ashhadu. Duka da Hanafiya, Shafi'iyya da Hanabila duk abin da suke faɗi kenan. Malikiya.
Akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud mursal, hadisi mursal min Sunan Abi Dawud, cewa labarin balaraban ƙauyen nan da ya zo shi ya ga wata, watan Watan Shawwal, manzo Allah ce atashhadu an la ilaha illallah.
Ya ga wata. La illallah, haka.
Manzo Allah ya fara samun sanya wannan dan ba.
Tabbas, to har ma Imamu Shafi'i yake cewa in aka yi sake a irin wannan abun, shi alfasaka haka ya kira su, za su yi iddi'a'in ganin wata don sun gaji da azumi.
Mutanen banza, Yan balaga, yan iskan gari.
Mutanen banza. haka Haka su Imam Malik yake faɗi, idan mutum ya so ya ce ya ga watan Ramadan Shawwal, sai aka ƙi karɓa shi, sai ya sha ruwa, ce idan mutumin da ya zahiru hussala, ce a masa wa'azi. Idan amma wanda yake a zahir ɗin mutumin banza ne, ce alƙali ya ladabtar da shi bima ya rahu munasiban, saboda tsawatarwa gare shi. To wa'annan duka saddu zara'i muke bi, shi yasa muke wasu tambayoyi da wasu malamai suke gani kaman bai kamata mu yi irin wa'annan tambayoyi mu muka sun irin abubuwan da muke gani a wasu lokuta.
Ma'ana jama'a sani cewa shari'ar musulunci ta shar'anta cewa duk wanda ya ce ya zo ya gani, sai an yi cross examine ɗin
shi. Sai yawwa, sai examining ɗinsa, tabbas.
Malam Muhammad Salihu Yakubu daga Kaduna, kuma babban ɗan kwamitin ganin wata a Najeriya, mun gode.
Allah ya saka muku da alheri, Dokta, godiya muke.
An gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So akramakallah, duk da lokaci ya riga ya harare mu, na san ba za a rasa abin faɗa ba na ƙarshe, na san ba za mu samu ɗaukan waya ba. Abu dai na san yau Bafulatani ya ilmantar da Bare-bari da duk al'ummar Bauchi gaba ɗaya.
To ai Malam Muhammad Sani, dama ka san shi wa'azi salo-salo ne. Akwai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci za ga a cikin salon wa'azinsa Sai ya jefa tambaya wa mutane, kamar ya ce musu: "Inna mina shajari la shajaratan", cikin bishiyoyi akwai wata bishiya da ganyenta baya faɗuwa, ku ba labari me ita. Wani lokaci tambaya za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci mun bari manzon Allah zai hau, wani lokaci manzon Allah yakan yi wa'azi yana demonstration. Saboda haka shi karan kansa wannan salo, irin yadda ko a makaranta za a ga akwai littafin da sai a mai da shi su'al wal jawab dan ya zamto a yi sauƙi wa mutane. To kaga mun yi amfani da wannan salon dan mutum ya ji daga bakin mai ita. Ina tsammanin al khabaru kal mu'ayana, wanda yake gani ya kori ji. Na tabbata da ni da kai da masu sauraro sun karu, kuma mun ji abubuwan da yawa mai waɗanda ba mu taɓa ji ba akan wannan lamarin ganin wata. Zai taimake mu mu daina ɗaukan alhakin shugabanni ko kuma mutane, domin duk wanda ya magana akan wani abin da ba shi da ilimi akai, Allah zai kama shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma babban manufar shirin namu dama ai shine yaye jahilci da mutane, kuma mu wayar mutane kai akan mahangar addini. Allah ya sa abin da aka yi ya yi zamto akan wannan bigira. Ban sani ba, gobe akwai shiri to.
Bari mu ji wannan, kar kashe rediyon ka, da wa muke tare?
Assalamu alaikum, ma ga kuke da Bala Kaka mai daga Ladima.
Na'am, me tambayar ka, Bala Kaka mai rake?
A kasancewar lokaci a ga gurin idan muku fata alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu bai amfani abin da aka gabatar da shi.
Amin, amin. Kuma duka duka da haka ne ma shirin ke ɗiga aya. Gobe shirin tambayoyi kan azumi na 30 in Allah ya kai mu yana nan tafe. Kuma a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da kuma Malam Muhammad Salihu Yaqub da ya kasance da mu, da Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a shafukanmu na Facebook, shafin da za ku iya bibiya ku sake kallon shirin kai tsaye, wato za ku iya sake kallon shirin kamar yadda muka gabatar da shi da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata. Gidauniyar Wunti Alkhair Foundation ita ke ɗaukar nauyin shirin. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗu gobe a wani sabon shiri na tambayoyi kan azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.